Mai gari masarauta ce da ake zalunci. Masarautar mai gari masarauta ce ba a adalci. Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci. Ba ma bacci, muna cikin wani yanayi. Ko da ruwan sha sai mun biya mahaulayi. Wa zai taimaka mana? Wa zai agaza mana? Ya fidda mu a cikin wannan yanayi. E rayuwa in ta yi zafi, mu je mu roƙo Allah, mu je miyo alwala, sannan mu zo ni mi sallah. Mu sarrafa na sana da mu ba zai manta ba. Rayuwa ta yi zafi, rayuwa ta yi zafi. Masarautar mai gari masarauta ce ba a adalci. Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke yawan sauraron mu, ni ne a Sayyadi Islamic Traditional Medicine. Ma'ana waɗanda muke da magunguna irin na Islamic Traditional Medicine. Amma alhamdulillah, a wannan ofisoshi namu, kamar yadda kuke yawan sauraron mu, muna da magunguna kala-kala. Duk wanda Allah ya jarabce shi da kowace irin larura ce, insha Allahu rabbi, in dai ya ziyarce mu a ofisoshin mu, to insha Allahu rabbi zai samu biyan buƙata game da matsalolinsa. Kamar yadda nake yawan gaya muku, muna da ofishi a nan Wudil a jihar Kano, karamar hukumar Wudil, jikin ma'aikatar lafiya, opposite da gidan nama na Wudil kenan. A wannan ofishi namu kullum muna buɗe shi tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare. Wannan kenan. Sannan bayani na gaba, a wannan ofishi namu shine ofishin da kadai yake idan mun yi ruƙiya a wannan Islamic ba ma karɓar kuɗi. Ma'ana muna yin ruƙiya ne free don mu sauƙaƙa muku game da larurorin da Allah yake jarabtar ku da su. Alhamdulillah, a wannan ofishi namu muna da magunguna kala-kala. Kaɗan daga ciki zan yi mana bayani a bisa abin da ya dangance yanayin harkar aljanu. Wanda Allah ya jarabce shi da matsaloli irin na aljanu, kamar irin faɗuwar gaba, yawan firgita, yawan razana, mafarke-mafarke, saurin fushi, ko yawan ciwon kai, ko nauyin jiki, ko nauyin ƙafa, ko mafarkin ruwa, ko mafarkin jeji. Da wannan bayanai da makamantansu da waɗanda muka yi a baya da wanda za mu yi a gaba, wannan alamomi ne wanda yake kan cewa wanda yake jin wannan ko matar take jin wannan, to alamomi ne yanayin aljanu. To insha Allah rabbi, inda aka ziyarce mu a wannan ofishi namu, za mu yi mutum tambayoyi, mu haɗa masa magungunan da suka dace wanda zai amfani da su don ya samu waraka. Wannan kenan. Sai bayani a abin da danganci harkar sanyi. Game da sanyi na infection, muna da magunguna na sanyi kala-kala. Sanyin mara, irin su ƙaiƙayin gaba, daɗewan gaba, ƙananan ƙuraje, jin zafi lokacin mu'amala auratayya, janyo al'aura ga namiji, mace jin zafi lokacin mu'amala. A wannan fanni mun yi muku tare-tare abubuwa kala-kala. Sannan ga wanda Allah ya jarabce da kuma kowace irin larura ce, kowace irin larura, muna da kayan aune-aune wanda muke aunawa don mu har haɗa muku magunguna kuma ku yi amfani da su kuma ku samu biyan buƙata. Sannan wanda muka haɗa masa magani akan larurorinsa ya yi amfani da su bai samu biyan buƙata ba, to insha Allah rabbi, in ya dawo mana da kati, za mu canja masa magani a kuɗin sanada. To kaga kenan muna da abubuwa guda biyu wanda muka bambanta da dukkan wasu ofisoshi na Islamic. Muna canja wa mutum magani a kuɗin sanada, sannan kuma muna yin ruƙiya kyauta. Adres ɗinmu, kamar nake yawan yi mana bayani, shine muna nan a nan Wudil, jihar Kano, jikin ma'aikatan lafiya, opposite da gidan nama. Akwai namban wanda ake samu na kai tsaye, akwai 0x0 66 02 44 35.
Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci.
Kalau ko me yake faruwa? Ka gaya min me yake faruwa? Me yake faruwa?
Malam, Yanzu yanzu mun to da yaran, malam.
Me yake faruwa?
Ba mai gari ya sa fadawa.
Subhanallah.
Su kame yaran, malam.
Sun kama shi. Sun ɗaure shi, dukansa suke yi.
Karka damu, kwantar da hankalinka. Zan ɗau mataki a kai. Ni aka taɓa? Ni aka taɓa a nan garin?
Wallahi Allah ya dukansa suke yi.
Ni aka taɓa? Karka damu, ba matsala, zan je in same Karka damu, karka damu.
Malam, ya kamata ka je fa a karɓo shi. Ayi wani abu.
Karka damu, zan je in sami mai garin. Kuma zan je in same shi. Ai ni za a taɓa a garin nan, har ni za a taɓa a garin nan.
Malam, ka je yanzu.
Shi bai san ba, ba matsala.
Ka je yanzu.
Ka je, ba matsala, zan je in same shi. Zan je in same shi, karka damu.
Masu Garzali, sannun ku, sannun ku. Wallahi, wallahi barkice nake. Dan Allah da Annabi, ku zo mu je ku samu ruwa in wanka.
Yo alwala sannan mu zo ni mi sallah, mu san Rabbana na sane da mu ba zai manta ba.
Malam Isa, Malam Isa.
Sauri nake, ka banni.
Akwai abin da yake faruwa ne a fadar gari.
Ba kowa, ba kowa, ba kowa.
A'a, Abubuwan ne sai a ga kamar A fadan nan abin da ake ba a kyautawa.
Ba kowa, ci gaba, me ya faru?
Suna can fada, ɗaya daga cikin yaranka ɗaure shi suka, in kaga irin azabar suke mai, ta inda suka yi gaba ta nan suke fita ba.
Na san da wannan labarin, yanzu ma zuwa zan. Yanzu ma zuwa zan. A matsayina na malami a wannan gari aka azabtar da. Daman yanzu can zan je. In je in sami mai garin. Zai san wa ya taɓa, zai san ya taɓo, zai san ya taɓo bala'i. Yanzu ma zuwa zan je in samu shi mai garin. Zai san wa ya taɓa, zai san ni ya taɓa.
Ai duk wanda ya taɓa malam kwanan mu ya tabbata.
Ya gagare shi, ko ma waye. Ko ma waye ba
Kada ka ce fa ni ne yawwa.
Ba matsala, ai ba zan nuna ba. Haba, haba, ai muna tare da kai, ba matsala. Insha Allah ba za ni.
Wata rana sakayyar Ubangiji gashi akan matar mai gari, tana sa shi wala, tana sa shi yayi.
Wai a ce kamar ni Talatu, ni ɗan rainin hankalin nan zai raina min hankali? Ya ma rainin hankali wallahi. Dakata, ina za ka je?
Uwar gida, uwar gida, sarautar mata. Mai mulki a waje ku mulki a gida. Da girman kujerarki. Me sirri ne? Na ga sai wani kyau kike ƙara na musamman. Zan dan fita fada ne domin na san mutane suna can suna ta jira na a can.
Fada?
Sosai kuwa.
Na bi fada da gudu. Koma ciki.
Da girman kujerarki, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Allah ya bar mu tare.
Ka gama min rainin hankalin, yanzu ka san da girman kujera na? Ayyo, ba inda za ka je.
Haba uwar gida.
Habawa.
Uwar gida, sarautar mata. Mai mulki a waje ki mulki a gida.
Ka rubuta ka aje, ba inda za ka tafi yau. Ba inda za ka je, ka ga wanke-wanke na can baka yi ba. Wankin mu ya taru. Ka gan su? Sai ka wanke su.
Mutane ne suke jira na fa a waje yanzu haka.
Su yi haƙuri ko kuma duk su tattara su koma gida, amma sai ka yi min wanke-wanke. Wanki ma ya taru.
Kin san mutanen nan namu ne na amana. Kuma baƙi muka yi daga can ƙauye suka zo suke ta jira na a gida.
Ba sa biyayya ne su baƙin da suka zo daga ƙauye, ko ba sa yi wa matansu biyayya ne? Ai zaman lafiyan ka ni da kai a cikin gidanka, ka yi min biyayya in maka biyayya. Amma muddin ka ce ba za ka yi min biyayya ba, ba za ka yi abin da nake so, to ba za ka taɓa samun kwanciyar hankalin zama da ni ba.
Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya ƙara miki lafiya. Ranki ya daɗe. Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya ja da
Fito ka je ka yi wanke-wanke.
Na tunanin ma cewa zaki je fadar.
Ka je wani fada?
Ai ya kamata a ce in je fadar nan.
Maganan fada nake maka ko maganan wanke-wanke da wanki?
A'a, so nake dan samu dan abin da za a dan siyo dan bulangon nan a dan tawo da shi, saboda na san cewar abin sai da haka.
Wannan dole ne a rubuce yake, ka gama wanke-wanke, in ɗebo maka wanki ka dora sannan ka gama. Ba abinci zan ba. Balangu za ka siyo min da kayan shayi, abin da nake buƙata.
Ai sai na je wajen talaka na san wata kunna za a siyo miki. Me zai hana yanzu na fara zuwa?
Ba zuciya, wajen talakawa za ka je ka karɓi kuɗi, kana fama da babban riga. In an yi magana an ce wani kaza ka dinga ɗaga riga, kuma kana maganan wajen talaka za ka je ka nemo abin da ni za ka ciyar da ni, ni Talatu. Ai na fi ƙarfin nan.
Da girman kujerarki, me sirri ne? Na ga wallahi sai wani kyau kike ƙara. Kai. To a bari in na dawo na yi, na ji zan yi, in na dawo zan yi insha Allah.
A wani dalili? Dawo, dawo, dawo. Ai zaman lafiyan ni da kai a cikin gidan nan, ka yi min in maka, ka yi min biyayya in maka, in ba haka ba kwanciyar hankali ya ƙare maka.
Ba dai wanke wanke ba ne?
Wanke wanke da wanki.
Wanke wanken dai.
Mu je, bismillah. A gaba zan saka ka ai. Batta ma a ganka da ita kana yi, ai duk soyayya ne. In matarka bata sa ka aiki ba, wa zai sa ka aiki ka yi? Zauna, zauna, ga wanke wanke na nan.
Matso, a'a, sauka akan kujera. Kai wani kerere da Sauka, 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 ba maganin wasa ba ne, sauka ga.
Kujera ma ba za a banni ma zauna kai ba ma. Ba dai wanke wanke ba ne?
Wanke wanke ne, zauna a nan. Zauna. Ko kai mun wani kerere a kujera akan wani dalili? Ai nan ba fada ba ne, a fada ne kake da iko, nan gida ne ni nake da iko da kai. Ga soso nan. Ka ja.
Yanzu ki bani in je wajen mutanen Najeriya ba. Ba na sanin ke ɓaci, dan yi murmushi, dan yi murmushi. Haya, da ki mun kujera ki.
Sai in wuce gida.
Ina wane mutum in garin nan kika ce in wanke ba na wanke ba. Tas.
Ba ma sai ka wanke garin nan ba, tsaya a gida.
Ai garin kika ce in wanke ba tas zan wanke shi.
Matso da tukunyan nan, ga soso nan a ƙasa. Wancan tukunyan. Ka zuba ruwa a ciki.
Duk wannan wanke wanken ne aka tara.
Tas kuwa sai ka wanke su, ba da kai aka ci abincin ba? Kake nan na ta magana?
Wallahi haɗewa ma nake. Ko tona ba na haɗewa. Kuma kin san wannan lokacin yanzu abubuwan ne sai haƙuri.
Zuba fara, bismillah. Mutuwa aka yi?
A'a, ina.
Na ce mutuwa aka yi.
Lokacin da kina amarya na tuna lokacin da kina amarya.
Me aka yi?
Lokacin da kike cin kaza na ko tausayi na ba ki ji kawai.
Yanzu ma ba tausayin naka zan ji ba.
Kina ci. Amma dai ko ka iya farko ko.
In na ci na rage zan baka kashi.
Lokacin da tuna
Ka zo min da kaza, kar ka manta ruwa mai sanyi da lemuka kaman kala uku masu kyau.
Har da lemo ba?
Haka zan ci kazan tana rage mun wuya.
Ya to girman ki ne?
Je ka tafi.
Lemuka kai.
Je ka Minti 3, kar ka manta.
Yawa, lemuka kai.
Sunana Usaini Abba Abdullahi, dan sarkin ruwa, jikan sarkin ruwa, mai maganin sanyi a nan Wudil a gaban komi. A yanzu haka ina ofis ina da ke cikin garin Wudil a gaban komi, gidan sarkin ruwa. Muna ba da maganin sanyi kowanne iri, sanyi na jiki ko na tsoka ko na ƙashi ko na fata, musamman ma sanyin da ya zama yanzu wanda ake ce mishi universal duk duniya, mata da maza, yara da ƙanana. Akwai sanyi wanda yake ana ce jan sanyi, wasu kuma suna ce ma sanyin mara, a turance kuma ana ce mishi toilet infection. Yaro ya yarinya tun tana yar shekara 3 takan iya ɗauki sanyi. Sanyin mata suna ɗaukar sa a banɗaki, yana haifar da mata matsala ɗaya ɗaya har 18, wanda mu maza yawanci akasarin mukan ɗau sanyin a jikin mata. Abin da yake haddasa mace a wannan in ta ɗauka zai fara sata ƙaiƙayin gaba, sai kuma fitar da faruwa, sai ciwon mara, sai ɗaukewar ni'ima, sai ɗaukewar sha'awa. Shi wannan sanyi da na bayani a kansa yana haddasarwa da mata matsala 18, namiji kuma yana haifar da matsala 9 zuwa 10. Matsalar da namiji yake ɗauka idan ya kamu da cutar shine da farko gabansa zai koma ƙarami, zai noƙe, sannan wajen mu'amala aure zai dinga saurin inzali. To wannan kaɗan kenan daga abin da ya shafi sanyin mara. A yanzu Allah ya taimake mu, mata 'yan mata za su yi aure sukan zo a haɗa su, mukan haɗa 'yan mata mu ba su maganunuwa wanda za su yi amfani da shi, wanda an yi auren ba a samun matsala. Akwai haɗin da muke wa mace wanda in Allah ja sai an mana addu'a ta alkai. To idan muka dawo kan sanyi kuma wanda ya shafi na jiki, akwai wanda yake iya tsakanin fata da tsoka. Shi wannan sanyi wanda yake tsakanin fata da tsoka ana ɗaukar sa ne ta wajen hanya da yawa, hanyoyi da dama. Akwai shan kayan sanyi, akwai shan AC, bayan wannan akwai kwanciya a tile, bayan wannan akwai amfani da fanka. Bayan mutum ya jike ko ya wanka kan ya bushe, in ya zauna fanka ta dake shi, sanyin yana shiga jiki ne ta ƙofofin gashi. Bayan wannan akwai abubuwan da sanyi ke yakan shiga cikin jikin mutum ya taɓa laka, hannu ya daina motsi, ko ya taɓa ɓargo, hannu ya shanye ko ƙafa ta shanye, ko rabin jikin mutum ya mutu, a ce baya a iska ce ko a ce samu ko jifa. To duk irin wannan sanyi yana haifar da irin wa'annan matsaloli. Idan ka zo guna, in Allah ya yarda za mu haɗa ma magani, amma ba mu ne masu yi ba, Allah ne. Ba ma rantsuwa ko fariya ko mu ce mun fi suwa ne ko mu ne suwa ne, ba mai. Mu abu mun gaje shi, mun gaji ruwa ta gaba da baya, domin na je su da wanda ya haifi mahaifiyata, kuma kakana ya gaji ruwa. Na fi ƙarfi ta gurin kakana saboda gun kakana na girma, amma kakana da ya haifi uwata na je su da shi. Don haka mu korawa ne, mun gaji ruwa gaba da baya. Inda akan ruwa ne babu fariya. Ina nan cikin garin Wudil, gaban komi, gidan sarki ruwa.
Sannan zaka ga rumfata an yi mata tayil. Ina da lambobin wayata guda uku. Akwai MTN ɗina, shine mai 080, sannan 66 57 92 72. Sannan idan ka koma, ina da Itel, 090 200 128. Sannan ina da layin Glo, 080 73 59 38 36. Wannan lambobin waya ne, duk daga ina kai kira na zaka same ni. Sannan ba na kashe waya. In tsakar dare kake da magana ko kake da tambaya akan harkar magani, in Allah zan daga. Yawa, kuma ina wa daukacin al'ummar musulmi addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Allah kuma ya kawo ci gaba mai amfani. Wanda ijo wannan bayani nawa, sunana Usaini Abu Abdullahi, wanda aka fice mun Fele, sakamakon da na yi bal, na ɗan yi yawon bal, na ɗan zama wani abu a bal a baya. To shekaru sun ja.
Yaran malam, subhanallah, subhanallah, yaran malam. Yanzu haka suka ma wannan abu? Haka suka daddake ka duk suka bata ma jiki haka? Ba komai. Yanzu yanzun nan ma wajen mai garin zan je. In ji me yasa suka yi maka wannan abu? Ya aka yi ma suka sake ka? Ya aka yi?
Su Zulkifili ne da Ilu sun zanna a jikin biya hinda sai hukunci yanzu ba kowa ma a fada, yasa na samu damar guduwa.
Yanzu hakan? To ba komai, ka yi haƙuri, ba komai. Bara mu je gida a
Kalli duk yanda suka kumbura min jiki.
Ba komai, insha Allah zai san ni ya taɓa, ba matsala. Mu je gida kawai.
Kai, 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 sarki Sara! Zo nan! Zo nan! Wato ka zo ka wuce ga mai gari a zaune, baka zo ka kwashi gaisuwa ba, ka wuce kuma kana wata gada? Ka san nan a ina kake ba? Allah ya taimake ka, wannan fa
Ka shige ta nan ko sallama babu, ba za ka ɗebi gaisuwa ba. Waye kai?
Kai wa uban waye kai a garin nan?
Me matsayin ka a garin nan? To itacen da ka aika da shi gida aka yi ma gaba da shi ka biyo a baya don na ga ka sha wahala. To a kasa kashi biyu ka kawo min rabi.
Ko aikin ma ba yi ba.
Kai kai kai, iyo mutane hiru.
Ba ka je ba.
Na san wannan irin ɓarayin nan ne na watsin tau. Wato ya tura an yi gaba da itacen, shi ya zo ya ce bai ba.
To tunda ka ce baka yi ba, abin da nake so da kai, idan ka yi itacen ka kasa shi kashi uku, ka kawo min kashi biyu gida, ka ɗauki kashi ɗaya. Na gaya maka wani umarni ne.
Allah ya taimake ka.
Ba fa shawartar ka nake ba, umarni ne wannan.
Allah ya taimake ka, ni fa ban yarda da wannan ba. Ni wannan ban yarda da shi ba. Ni wannan ban yarda da shi ba. Na san halinsa. Zai aikata wannan.
Dama a garin namu bayan bari na gari kenan har arna sun fara tarewa a garin nan.
To ni kai na Allah taimake ka, wannan dai na ga alamu dai sababbin sauka ne nan.
Har arna sun fara tarewa a garin. Kira mun su yan gidan uban waya a garin nan.
Zo nan, anna kun ina ne ku? A ina ku samo wannan?
Kai yi wa mutane shiru, wai wannan ba shi nake gani a ƙasan gada gidan gala ba kuwa?
Kai, ɗan gidan uban waye ku nan?
Ba wannan ba gayan da nake gani a ƙasan gada ba ne kuwa?
Mai gidan lantana ko?
Abba, ni na saka, ka zo ka ci wani abu a kanka, ka cire mu baka kaya ka saka. Ba ka gani yadda muke takawa muke budawa a cikin garin nan?
Kai!
Kai kuma waye kai da kake mana wannan zancen?
Kai, ɗan gidan uban waye ku a garin nan? Ku zo ku zauna a gaban mai garin. Mai garin ne wato a gidan gala?
Kai,
Amma wayannan annaku ne ma.
Anya ma kuma zauna a wannan abu? Waye kai a garin nan? Ka san mu kuwa? A kai, haba, haba, haba.
Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci. Masarautar mai gari.
Garzali. Assalamu alaikum. Ka san me nake so da kai? Ina ɗan Ado?
Ai ɗan Ado da tun da ya zo kana mana wa'azi, na ga wanka tafi gun ɗakin.
Tun da ya tafi tun ɗazu bai dawo ba? To ka san me nake so da kai? Kai maza maza ka je ɗakin nan na bukkan nan tawa. Ka je akwai allon ƙarfe da wannan alƙalamin nan nawa. Wannan sai an taɓo ni nake ɗauko shi. Kai maza maza ka ɗauko min. Ni wai mai gari, ni mai gari zai ci mutunci a wannan gari ya kama yaro na.
Bai san daraja ta a wannan garin ba, ya ci mutunci na, ya ci mutunci na da mutuncin yaro na, to za mu gaure da shi. Zai san ni ya taɓo a garin nan.
Masarautar mai gari, masarautar.
Kai, wannan rayuwa har ina? Ga tsadar kayan masarufi, kuma ka je siyayya ma shaguna a kulle?
In dai dan wannan ne, kwantar da hankalinka.
Ya ina ƙorafi ka ce in kwantar da hankalina?
Tabbas, kai dai jeka Boti Provision Store.
Boti Provision Store kuma?
Ƙwarai kuwa, Boti Provision Store, sauƙi da karamci.
To, haka ne?
Haƙum, more sayayyar kayan masarufi kan farashi mai sauƙi, kama daga kan abinci da na sauran mu'amalar yau da kullum.
To amma a ina Boti Provision Store ɗin nan yake?
Boti Provision Store na nan a kasuwa da ke cikin garin Wudil, layin 'yan kayan miya, ko kuma a tuntuɓi wannan namba 09068917688.
A lallai, Boti Provision Store, a nan zan more siyayya ta.
Haƙum, garzaya Boti Provision Store.
Sallah mun sarrafa na sana da mu.